Wato abin da ya faru shine dalilin su waɗannan mutane suna faɗin Allah, sun riƙe addinin Allah, sai kuke so ku yi masu raddi. To wurin yi masu raddi, hatta an saukun zikiri, har ya mantar da ku tunani, kun mance cewa littafin nawa ne ba nasu ba.
Ƙwarai ko.
Wa kuntum minhum tadhakun, har kuka wayi gari kuna yi masu dariya.
Inni jazaituhum al-yawma.
Allah ce to yau inni jazaituhum al-yawma bima sabaru annahum humul faizun. Allah ma kalli karatun nan. Fattakhattumuhum sukriyan, sai kuka riƙe su da izgilanci, hatta an saukum zikiri, har hakan ya mantar da ku tunani.
Ƙwarai ko.
Wa kuntum minhum tadhakun, kuke yi masu dariya. A lokacin yanzu da ka zo kana wa Qur'ani raddi, yau an waye gari duk wanda ya zo yana cewa kaza babu cikin Qur'ani, yana kushe Qur'ani, to sai yake gani masussuka yake mawa.
Haka ne.
Shi yasa Allah ma ina tabbatar maka, kamar yanzu wanda ya zo yana cewa babu kaza cikin Qur'ani ɗin nan, ya jero ya ce kaza ina kaza cikin Qur'ani, wallahi ya kamata mutane su maido hankalinsu. Wannan abun fa abu ne irin na ridda.
Haɗari ne ba ƙarami ba.
Haɗari ne ba ƙaramin haɗari ba. Ka kalli Qur'ani, Allah ne fa ya gaya maka cikin Qur'ani nan akwai komi. Wa nazzalna alaykal kitaba, ya ce tibyanan li kulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin.
Tibyana likulli
Ku ji karatun nan da kyau.
Ƙwarai ko.
Wa nazzalna alaykal kitaba, Allah ce mun sabkan maka da wannan littafi. Shi wannan littafin ya yake tsarin shi? Sai Allah ya ce tibyanan li kulli shay'in, yana da bayanin komai da komai. Kuma wa hudan, shi Qur'anin nan shiriya ne. Wa rahmatan, kuma Qur'anin nan rahama ne. Wa bushra, kuma farin ciki ne, bushara ne lil musulmi ne ga musulmi. To sai aka samu wani musulmi ya miƙe shi kuma da sunan musulunci, sai ya ce Allahn da ya ce akwai komi cikin Qur'ani, ya ce ba wai akwai komi ba, ga abu 100 ma babu.
To haka yace.
Ku kalli abin nan fa.
Ƙwarai ko.
Wallahi tallahi magana ce mai haɗari, dan dai abin da yasa kun kalli abin kamar yana ma masussuka, amma wallahi rusa addinin musulunci.
Haka ne.
To yanzu yau kana so ka tallata wa Kirista Qur'ani, wannan ayar da ta ce wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in, mun sabkan maka da Qur'ani yana da bayanin komai. Yanzu shi Kirista wannan bayanin, tunda ka zo ka ce ba komi, ga abu 100 ma babu, wannan aya zaka fassara mashi ita dan ka kwadaitar da shi addinin musulunci?
To.
Kuma a batta ma kawai fassara ta zaka yi ka wuce, ba wani ma kake son kwadaitar mawa ba. In ka zo tafsiri ka zo kan wannan aya, zaka yi? Kuma abin da nake so, duk wani musulmi na duniya ya je ya nemi fassara da kanshi, kan ma ya ce ni da na zo fassarawa na canza. Ai akwai Qur'ani mai fassara Turanci. Ku nemo Qur'ani mai fassara Turanci ku ji ya fassara wannan aye, wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in. Kai ko dan koyon Larabci ya san abin da ake nufi likulli shay'in, tibyanan likulli shay'in. Ai tibyanan din ya kusa yin kama ma da Hausa ai.
Haka ne.
Tibyanan likulli shay'in, shi Qur'ani ne bayani ne ga komai. Kuma sai aka ce wa hudan. To yanzu Allah da ya ce Qur'ani hudan shiriya ne, rahmatan rahama ne, wa bushra farin ciki ne lil musulmi ne ga musulmai. Yanzu sai ka ce kuma wanda ya bi shi ya halaka, dan wuta ne. Shi kuma Allah ya ce shiriya ne, kuma ya ce rahama ne, kuma albishir ne ga musulmi. Sai ka ce wanda ya bi shi wuta ya.
Subhanallah.
Ya kamata mu dawo taitayin mu gaskiyar magana. A jikin zancen masussuka, lahirar ka nake tuna ma. In ka je ba wai maganar masussuka za a yi maka ba, maganar littafin nan na Allah da Allah ya kushe za a yi maka. Amma kiyayya ta masussuka ta sa ka zo kana tuhuma Allah. Yau duk wanda ka gani kan social media, wanda ma ya je makaranta waje ya dawo ya ga ba a san shi sosai ba, wa zai zaga a san shi shine bari ya kushe masussuka. To shi kuma masussuka duk sanda zaka kushe shi sai ka hada da Qur'ani.
Dole ne.
Duk wanda zai man raddi ba dole magana ɗaya biyu kawai ka zo dai ka ci gaba da kushe masu suka bayi, sai ka haɗo da Ƙur'ani. Saboda mi? Saboda mu da awan mu Ƙur'ani ne.
Gaskiya ne.
To wallahi ku yi hatara, hita ne daga musulunci. Dan a lokacin da mutum ya zo yana wannan kumfan bakin, ni wa tausan shi nake, wallahi tallahi tausan shi nake. Ka san dalili? Saboda duk abin da yake cewa babu cikin Qur'ani, ni wannan abin na san ga nan cikin Qur'ani ina ganin shi.
Tabbas.
Kuma shi bari in tambaye ka, da ka ce babu shi cikin Qur'ani, bayan shi kuma Qur'ani annabi aka ba, annabi ya kawo, sai aka ce wani mutum ne shi ya samo hukuncin, shi na ya samo wannan hukunci, ga ya samo shi? Tunda shi ne annabi shi ya zo da Qur'ani.
Ƙwarai ko.
Kuma shi ya karantar da Qur'ani ya koma ga Allah, ya ce wa uhiya ilayya hadzal qur'anu, an yi man wahayin wannan Qur'ani, li unzirakum bihi, dan in maku wa'azi da shi. Ya ce ba ni kadai ba, wa man balaga, duk wanda ya tadda Qur'ani nan gaba ma da Qur'anin zai yi wa'azi. Dan ce akai li unzirakum bihi, ba bihi ma ba, dan in maku gargaɗi bihi da shi Qur'anin.
Ƙwarai ko.
To tambayar da gare ni shine, shin sai aka samo ga wani ya samo hukunci ba cikin littafin da aka aiko ma annabi ba? Wani littafi aka aiko ma annabi?
Alƙur'ani.
Alqur'ani. To sai ya zama shi wancan mutumin ya gano wani hukunci amma ba a littafin da aka aiko ma annabi Muhammad ba, a littafin da Bukhari ya rubuta ne, da littafin da Muslim ya rubuta, bai cikin littafin da Allah ya ba annabi Muhammad. To shi wannan bawa ina ya samu hukuncin nan? Waye zai ba da ladan hukuncin kuma? Ina gudun ƙiyayya ta saka halaka. Duk wanda yake challenging yana cewa ba kaza cikin Qur'ani, wallahi da Allah yake, saboda Qur'anin nan mu ma tadda shi muka yi, Allah ya aiko, kuma muka karanta muka yadda. Kuma wata hikima daga wurin Allah, sai ya zama sahabban manzon Allah har suka ƙare ba wanda ya rubuta wani littafi. Haka tabi'ai mabiya su, su ma ba wanda ya rubuta wani littafi. To yanzu tunda Allah ya ce mai koyi da annabi, to tambaya shine, annabi Muhammad da Qur'ani kaɗai ya yi aiki har ya koma ga Allah, sahabban shi da Qur'ani kawai suka yi aiki har suka koma ga Allah. Yanzu kuma kai ka zo ka yi koyi da annabi, ya kai muka ganka da Bukhari da Muslim da Muwatta da Turmuzi, kuma ka rantse ka ce wanda bai bi su ba wuta ye, har ma ya zama halakakke. Kai da wa kai koyi? Eh? Ku yi hattara. Ƙur'ani Allah ya aiko shi kuma sai ya dangana da tashin alƙiyama. Duk wani littafi kuma yana yin yayi ya wuce, kuma an taɓa yin addinin musulunci ba wannan littafin kwata-kwata. To ya musuluncin waɗanda suka yi wannan addinin? Saurara ka je. Ai in kuka karanta littattafan tarihi, ku kuka ba mu tarihi na Khulafa'ur Rashidin ko? Ga sunan kun karanta mana, bayan manzon Allah khalifancin Abubakar aka samu, aka ce bayan Abubakar an samu Umar, an samu Usman, an samu Ali ibn Abi Talibin. To duka waɗannan sahabbai kun yadda ba wanda ya rubuta wani littafi ya koma ga Allah. Kuma sun yi ibada ko ba su yi ba?
Sun yi.
Sun yi. Kuma ibadar su da mu da su, suwa suka yi tsarkin musulunci? Domin Allah ya gaya mana wallazi nattaba'uhum bi ihsanin.
Ƙwarai ko.
To ya aka yi su addinin su yayi kuma ba su da Bukhari, ba su da Muslim?
Tabbas.
Ni kuma ya aka lizimta man sai na yi Bukhari da Muslim sannan na zama musulmi? Kuma kakka kai ta nesa, Imam Bukhari yana da mahaifi. Mahaifin nan nashi yayi sallah, yayi azumi, yayi ibada kafin ya haihe shi, har ya dawo ya haihe shi, har ya kai shi makaranta. To ya kai ibada shi ta ansu, ni kuma ta masu suka bata ansu ba?
Ƙwarai ko.
Ko dan daga masu suka na hito, shi kuma ya hito daga can yankin Uzbekistan. Zaɓe ne kenan abun. Saboda haka shi Qur'ani tibyanan li kulli shay'in.
Gaskiya ne.